الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعده. نعم.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماوات والأرض لآيات لقوم يعقلون.
نعم. To Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, haƙiƙa a cikin halittar samman nan guda bakwai da Allah ya tashi zai ƙirƙiro sama, bai sama ta ɗaya ba tukun, Allah sama ta bakwai ya fara ƙirƙirowa. Me kwa ce ɗaya biyu, a'a, saboda gwaninta don kan wata ta taɓa wata, sai Allah ya ƙirƙiro sama ta bakwai ya shimfiɗa girmanta tafiyar shekara 500, tsawonta shekara 500, kaurin gininta ka daɓarɓar shekara 500. Kaji yadda Allah ya mata. Sannan haka yi wata biyu, haka yi wata uku, har zuwa sama'ud duniya sama ta ɗaya. Sannan Allah sai ajiye baitul izzi inda za a rinƙa kawo ƙur'ani nan a sama ta ɗaya kenan. Wani waje ne baitul izzi sunansa. Nan za a kawo ƙur'ani, Jibrilu izo nan ya karɓa, izo da shi duniya gun Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi ne Allah yake baiwa bayinsa labari, ya ce a cikin halittar samman nan guda bakwai kuma wata Allah bai jingina ta da wata ba, a'a, kuma kowace ba wanda Allah ya sa irin wannan ginshiƙin ya toka da babu, kowace haka kawai. Allah ya ce inni aqamtu samawati wal ardi bismi wahidin bila amadin hal fa hal fa hal, ya gaya bayansa taqamu qulubakum bi alfin mu'izzatin min kitabi. Ba kwa gani na jera sammai bakwai, na jeran tasu ba karkata, ba ta lotso ba, ban sa wani abu na tare ba saboda gwanin ta da suna na ɗaya tak na ce su tsaya suka tsaya. Dama haka Allah yake, sunansa guda ɗaya da shi sarrafa sama da ƙasa, suna guda ɗaya. Ba dan ma na manta sunan ba da na faɗe shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wal ardi, haka na shimfiɗa ƙasa da abin da ke ƙarƙashinta. Allah da ya tashi a wannan dai sunan guda ɗaya sai ƙirƙiro fara, wata ƙura ce, sai Allah ya sake ta ice yi can ƙasa ki ta tafiya sai kin tadda sunana. Allah ya saki sunan nasa, ta yi ta bin sa, ta yi ta sai da ta je dandamalin da Allah ya ce mata ta fara da abin da ke ƙarƙashin wannan ƙura shine sunan Allah, sunan Allah kenan. Sai ya tare haka, ƙurar ta hau kai ta yadda wurwura sai ta tsaya cak. Kaga Allah ya sa ƙura a ƙasan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala a wata ruwaya ya ɗauki ɗigon hasken Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai ce zama hayaƙi, i zama hayaƙi, sai ya ɗora shi akan wannan ƙoras. Ka san ita ƙasan nan ba da muke kanta ba, ba akan wani abu mai ƙwari take ba. Kawai Allahu ne bai riƙe ta kawai, amma duk akan wani irin abu muke wanda kai ɗan adam ƙwaƙwalwarka za ta baka ya aka yi riƙe. Hayaƙi shine akan ƙoras. Allah ya kuma ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken manzo Allah, sai ce i zama duhu, zulma, zulmatun, sai ya ɗora shi akan wannan hayaƙin. Duhun nan da muke gani baya fitowa duka, ai da zai fito kamar ƙofar nan, wallahi kowa na duniya sai ya makanci. A ce Allah ya ce ƙofar da muke fitar da duhu bayan mu su ɗan kwanta su huta mu tashe su, da ya kai faɗin nan duhun ke fitowa to ba mai gani, makancewa za a yi. Saboda buwa ta Allah sai mun ɗan ƙofa ɗan ƙanƙanuwa tana yake ɗan zurowa idan yi kewayo don kewayo shi kansa duhun ai ba ɓata yake ba, kewayo yake. Mu nan yanzu ba rana ba ce, to wata ƙasa yanzu duhu ne, yanzu daren su yi su kuma can daren ya ɓulla, haka dama duniya take. Su kuma can lokacin da duhun yake, mu kuma nan sai gari ya waye mana. Dama haka tsarin Allah yake, ya sa falaki a cikin da'ira yana kewayawa Da nan ya zo sai ibena. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin wurin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci haske sai ɗora akan wannan duhu. A taƙaice sai da Allah ya sa abu guda 41. In ka ɗauki sakafatar Rasulullahi Ka ji me halitta ƙasa tukun, sannan a zo kan ƙasa ta ɗaya, ta biyu, zuwa ƙasa ta bakwai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan allati da su ala wacce muke tafiya a kanta. Sai da Allah ya gama zuba tas, sai ya ɗauki ɗigo ɗaya, sai ya halicci dutsen nan na ƙaf wal Qur'an majid. Wannan hasken da kake gani hasken dutsen ƙabu ne, ba komai ba ne, ba sama ba ce. Hasken ne kawai ya tashi ya sama. Kaji ka san ko yaya? Ai sai a bawa Allah aikinsa. Allah ka samu dace.
Amin.
To kaji, to wannan dutse da Allah ya ɗora a kai, sai ce ki danna duk waɗancan abubuwan kan kowa ya motsa. Sai Allah ya halicci duwatsu iri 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 iri, kala kala, daban-daban. Sai ya danna kowace ƙasa akwai yanayin dutsenta. Sai Allah ya ɗau jijiyar wannan dutsen sai ya jona a jikin dutsen ƙaf. Ko ƙasa Allah zai hallakar, sai ce da Jibrilu, ku je dutsen ƙaf, jijiya ƙasa kaza ku taɓa ta iya kaza, za mu rubuta su gaba ɗaya, ko ba magani sai ya faru abu. To kaji, to wannan ta sa Allah subhanahu wataala sai ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, zan ba ku wani aiki. Ga dutse nan falle ne yayi kore jar. Allah sai ce Mika'ilu a saki ruwa, ruwan ko muna so in cika duniya, sai ya rufe wannan dutsen ma. Ruwan ya rinka zuba, da ya gama zuba Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauko iska a kima. In an ce a kima, iska da ba ta haihuwa, kamar mace an ce wannan a kima ce wacce ba ta haihuwa ko ba za ta haihu ba, ita ce a kiman mace. An gane, Allah ya ɗauko iska ta aƙima da iska ta junub da iska ta dubur da iskar yamin da ta shimal da sarsarin atiya. Wasu duk Allah ya bayanin sa alƙur'ani mai tsarki.
Gaske.
Allah ce da mala'ikun nan ku kama iskokan nan ku daki ruwan nan. Suka rinka dukan ruwa ina tambal tambal ya sama ya ƙasa, sai da ya koma kumfa gaba ɗaya. Allah ce Jibrilu kun gama aiki, ku hau sama. Suka hau sama. Allah ce da ruwan miƙe, ya ƙara ƙaƙa, wannan kumfa ta miƙe. Allah ce daidaita, ta daidaita kamar nan. Daskare, ta daskare, zama ƙasa. Ita ce wanda muke tafiya kanta.
Allahu akbar.
Nan gaba Allah ya ce koma siffar ki ta farko, ta girgiza sai ta koma kumfa. Allah ce da kumfa koma siffar ki ta farko, ta girgiza sai ta koma ruwa. Mu kuma duk muna cikin taɓan wannan ruwan, haka Allah ya samu. Sai Allah ya bai da mu babu idawo da mu dan ya zama Allahu a cikin mu. Yadda ya ce sunansa Allahu ɗin nan sai ya zama haka. Allah ya samu dace.
Amin.
To kaga a nan shi sa Allah zai baka labari sai ce kai ka kalli halittar sama da ƙasa, akwai aya ga masu hankali. A ce wannan ya shimfiɗa wannan sama guda bakwai, ba tudu ba kwari, ba ta lanƙwaso ba, har ma ce hal ji ilbasar hal tara min fudu. Shin mai ka ganin hal tara ka ga wata ƙofa, wata ƴar tsaga da za a ce yau sama ta karkace? Shi yasa da Yahuda suka tambayi Abu Yazid al-Bastami suka ce me a addinin ku me biyu ba shi da na uku? Sai ya ce dare da rana ne, ba mu taɓa ganin na ukun sa ba. To kaji wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah ya ce a cikin halittar sammai da ƙasa da kuma waqtilafil layl wan nahar, tsakanin saɓawar dare da rana, dare ya zo rana ta fito ta janye shi, fito i janye rana, haka za a yi ta yi. An gane, Allah ce wal fulkin lati tajri fil bahri, da kifi ay jirgi wanda ike gudana ike gudu akan teku. Dan Allah subhanahu wataala jirgin Annabi Nuhu shine farkon jirgi a duniya wanda Allah ya fara sa a kera. Aka kera shi na itace ne, wani gun ma duk kofofi ne jikinsa, amma Allah ya ce haka za a jirgin. Ya zuba mutanen gaba ɗaya, ya gama gina jirgin, sai ce ya rabu da jirgi an gina, ina za a je? Allah ce za ku je dutsen Judi, nan za ku je. Ya rabi, waye zai tunkuɗa min? Ce zan baka aran aya daga cikin littafin Habibi Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
Totur zan baka da birki, a cikin Qur'ani aka bai totur da birki.
Ya Rabbi, ya zan ce Jibrilu ne ce Allah ya ce annabi ka ce bismillah majariha, da sunan Allah fita a guje, zai fita a guje kuma ka riƙe kan sosai. Jirgi ne ba shi da stiyari, dafa shi ake kawo ce bismillah majariha, da sunan Allah fita a guje. In zai tsaya ka ce wa mursiha, tsaya da sunan Allah sai tsaya. Wannan to mu ga Qur'anin ma duk ba mu gane. A to gashi a hannun mu wata an ba shi aro ya tasarifi, mu gashi ba ma tasarifi. Allah ka samu dace.
Amin.
To kaji, to wannan jirgin shi na farko, sannan Allah ce dukkan jirage su rinka gudana akan ruwa, da kayan mutane da kayan abinci da mutanen da duk kayan ku duk a zuba. Ai aka rinka ƙurƙuru kwale-kwale, kowa sai aka yi tayi aka yi tayi. Allah ya ce to itace ne muka sa ya riƙe kuma ko ba mai bai nitse ba. Da ba mu yarda ba ka ɗauki faskaren itace mu ka je ba yaro ba ga inda za su yi. Ba ƙasa za su yi ba? Ai ƙasa za su yi. Amma da Allah ya yarda ce a haɗa jirgin a hau a zuba ma kaya a tafi akan ruwa kuma a tafiya. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce to bima yanfa'un nas, da abin da mutane za su yi amfani da shi, wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah ya saukar daga sama min ma'in, daga ruwa, fa ahya bil arba. Allah ce za mu raya ƙasa ba da mautiya, bayan ta bushe muku ta yi ƙaram. Allah ce sai mu saukar da ruwa don mu ba ku abinci. In muka riƙe wannan ruwan shekara 4 kowa sai ya ɗanɗana kuɗansa. Amma da zai muku ruwa, gona ta ɗauka, shukar ɗauka shuka ta fito, wacce ba a yi ba Allah ya fito da ita dan yalwa Allah. Dan za ga ma shukar take fito, ai ta fi shukar da aka shuka. To da kai zaka ciyawa ko ina sai ma ana bubbuzge ta, tana so ta hana waccan shukar da kuka yi fitowa da wuri, ba haka ake yi ba. To kaji yanda Allah ya ce, ya ce to haka muke, kowa haka muke raya ku da wannan ruwa. Shi ruwa komai ike rayawa ne shi. Kaji dalili. Yasa Allah yake bai bayan sa labari irin gwanintar da muka yi muku da irin abubuwan da muka baku, ba don kuma ba, don ku gode wa Allah subhanahu wata'ala. An gane ai. Wa basa fiya min kulli dabba, Allah ce muka baza duk halittu akan ƙasa, wanda baka zaton ma halitta ne sai ka je ka tar da shi halitta ne. Ba wai raƙumi, saniya, doki, jaki, alfadari ba su ne dabbobi kawai ba. A'a, dukkan dabba ta daji da cikin gari, malam suhununu sa ice ma har mutanen ma dabbobi ne a gun Allah, duk ya baza masu da baki ɗaya. Kowa ina yawo akan ƙasa da na cikin ƙasa ɗin duk dabbobin Allah ne. To ai ba dabba Allah ba. A tsakaninmu ne ba dabba a mutane ko? In ka ce mutum dabba ka cuce shi, amma shi a gun Allah duk dabbobin sa ne. To ba shi ya halice ku ba, ya baza mako a duniya, ai haka ne. To ka ji yanda Allah ya ce, saboda haka ibar mana ko ina. Wata sanifin riyahi, Allah ce da jujjuyawar iska. Akwai iska wacce take muna amfani da ita, ba don wannan iskar ba kuma Allah subhanahu wata'ala sai ta gwaninta, sai ya ɗauki wata ƙanƙara, ƙanƙara ce. Manzo Allah ya ce na je na tarar da ita a hannun mala'iku, wallahi kowace ɗaya ta kai duniya 70. Ƙanƙara ba wannan wacce aka sani mai sanyi. Sabon ka ce har Rasulullah me suke da ita? Suka ce ai da rana ta fara kwallewa sai Allah ce to ku rinka ɗora wannan ranar ƙanƙarar, ku rinka rage ƙarfinta zuwa ga bayina na ƙasa, in ba haka ba duk abin da ta tara sai ta ƙone shi. Kuma kullum mala'ikun nan sai sun yi wannan aiki. To yaya a ce ta kai duniya 70 ana ɗora a rana don ta sassauta mana, kuma ga za ka aka yi. To wannan duk Allah yana nufin a rinka kula da ayoyinsa, ana jin tsoronsa, ana ina ba ana koma ga Allah. Abin da aka samu kuskure, aka samu tuntube, a yi ƙoƙari a koma ga Allah. Shi kuma ya dama ce gafurun rahimu. Duk girman zunufin ka Allah zai karɓe ka kuma zai gafarta maka. Shi yasa Allah sai baka labari ba dan ko ba dan ya gaya ma tsarin da ya maka. Ita ce wannan iskar da zaka ga in tana karkaɗa kana jin daɗinta, har ma ka ɗan ɗaga riga tana shigar ka sai kana jin daɗi. Allah ce ni ne ma ita na jona ma da jikin ta shiga ta ƙofofin gashin ka mu baka jin daɗi da lafiya a kanta. Akwai kuma iska in ta taso daga fada Allah da bala'i da musifa take towa. Ita ce iskar ruguzau wacce muke jinta a wasu ƙasashen ba ma jinta a nan. Allah ka kama mana ita. Dan zaka ji an ce ba in ta taho ba ko duk abin da ta rasa ta lalata.
Amin.
Sai ga ta kashe mutum 100,000, ta lalata sama da gida miliyan, gashi nan ai ana haskowa a duniya.
To mu ko nan kaga alhamdulillah, ai haka ne ko muka da Allah ya kawo mana ita. To mu ta rahama kullum Allah yake mana. Shi yasa manzo Allah ce da kaji iska ta taso, ka ce Allah ka sanya ta rahama akan Allah, kar ka sanya ta azaba akan mu. To haka ake so. Allah ka sa mu dace. To Allah subhanahu wataala ya ce da juyawar iska dan me? Dan ta tana kaɗa ko ina. Wasabil musakkari, Allah ce da girgije wanda muka hore muku shi bainar sama'i wal ardi, tsakanin sama da tsakanin ƙasa. Ruwa da Allah yake mana ai girgijen ake dorawa. Na taɓa faɗa Annabi Muhammadu da kai shi hijabi, wani hijabi mai duhu, iga hijabin baki wani ya ga ba shiga ba fita a wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah kuma igun ijigun ya nutsu, kuma mala'ikun da suka yi sun tafi, sai ajiye goshinsa a nan ƙasa, ya ce ya giyasal mustaqisin wa ya ilahil alamin wa ya rabbil arshil azim ana abduka. Allah ko me a nan ka yadda in zance da shi, ko me na san bawan ka ne. Sai aga an yaga hijabi, an miƙo hannu, an ce ya Muhammad ya Ahmad ilayya aqbil, fuskanto gare ni.
La ilaha illallah.
Annabi ya fuskanta, sai ga wani sankacecen mala'ika ya fito kawai, sai manzo Allah haka ya kama hannu, sai annabi jijjiga ya ce sa'altuka billahi lillahi ilallahi.
Ko Muhammad.
Kai wa zai jijjiga hannun mala'ika ba annabi ba? Ice zan tambaye ka dan Allah ka ga dan girman Allah, kai a mala'iku waye kai? Ice ni ne mala'ika Mika'ila. Ice to a nan kake a cikin wannan hijabi? Ice a nan nake. Dan Allah me yasa Allah ya kiranka da wannan suna? Ice ma Mika'ila. Me yasa Allah ce da Jibrilu Jibrilu, ya ce da Israfilu Israfilu, Azra'ilu Azra'ilu, Maliku Maliku, Dirwanu Dirwanu, Raqibu Raqibu, Atidu Atidu? Ku goma ne, kullum kuna kai kawo ƴaƴan Adam, kullum zirga-zirgar ku kawai ƴaƴan Adam. Allah ya sa ku. Ice gaskiya ne. Allah kira na Mika'ila, ni ne abin awon ruwan Allahu, duk ruwan da duniya za ta yi ni Allah ya ce da ruwan a kowace ƙasa za a yi, a kowace ina za a yi. Mala'ika ne ɗaya fa Allah ya ba shi wannan aiki. Allah ya rarraba ayyuka akan bayansa ba dan ba zai iya ba, dan ya ba ku dokoki ne. Yanda ya ba da aiki a can sama ga mala'iku sai ce kuma ku raba tsakanin kai na baka kaza sa wa'annan aiki, kai na hore ma kaza sa wa'ancan aiki, ba ka ake yi ba dan mu samu zaman lafiya tsakanin. An gane. Ya ce Mika'ilu a nan kake? Ya ce a nan nake. Kai kake ruwa? Ce ni nake ruwa. To ya kake ruwan? Sai ya ga hijabi, annabi ga farin ruwa, baƙin ruwa, jan ruwa, koren ruwa, ya ga wata ƙanƙara ƙatuwa, sai ce wannan su ne ruwayan, amma kowanne akwai yanayin yinsa. Akwai inda ma ƙula gun zami ta sama mu kwararo shi in Allah yana so ya cika gari ya hallakar da wa'annan mutane ko mu kisa komai akai. To ya kake kai ruwan? Sai ce ya Rasulullah, to kaga wancan girgije ne, wancan iska ce, wancan rariya ce, wannan shine tsuran ruwa. Annabi ce to kai mika ido me ka rariya? Yace ai kowane gudan ruwa kaman girman raƙumi Allahu ya ce mu jefo shi duniya, sai ba mu wannan rariyar mu shimfiɗa ta a kanku, ba za ku ganta ba ne. Mu rinka doko ruwan kai muna tankaɗewa zaga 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 dan ki zama rahama akan bayin Allah. In na azaba ne sai mu cire wannan rariyar, kankace mai duniya ta cika, kowa ya karɓi hukuncinsa. Ka ji da Allah yake mana kullum. To ko dan wannan hikimar da Allah ya ma baka bi shi ba, ka kyautata addininka. Kuma gashi ya zaɓe ka, ya ce wannan duniya na yi ta dan kai, wai kai dan adam dan kai Allah yi. Sai ce lahiran ma ba dan ni Allah ne ba, dan kai na yi. Aljannan ma dan kai na yi, mala'ikun ma dan kai na yi. Ran alkiyama mala'iku sabis ɗinku ne, to su ne yaran ku a cikin aljanna. Ka ce da mala'ika kai kaza ka yi to eh to haka ne ai, ka gani ba sai dai ai ta addu'a Allah ka sa a dace ba, ai dacewa ita ake ta nema, kowa ita yake nema. Allah ka sa mu dace. Ya ce masa to ya kake ka zubar da ruwan? Sai ce wannan mizanin in mun ɗora ruwan ya yi daidai da nauyin ruwan da Allah yake so a yi, sai mu ɗauki ruwan sai mu ɗora shi akan girgije, girgijen sai mu ɗora shi akan iska, iska mu ɗora ta akan rariyar, za ga ya tafi shu sai ya je inda Allah yake so a yi ruwa, sai mu tsaya sai mu saki girgijen.
Girgijen shi kuma sai rinka tafiya. Ice to me yasa ba kwa ruwan gaba ɗaya? Ce ka san Allahu ka fi ni sani ya Rasulallah, Allah baya zalunci. Ba zai bayar ruwa kai tsaye ba sai ya sa musu alama, sai ya saki haddari. Mai kaya a waje ɗaya, ka shimfiɗa kayanka da kawai ruwa ya jika. Allah ya ce ba haka muke ba, mu baka alama dan ka san za mu ba wani aiki daban, shi ma aikin da za ma taimakon ka za mu, amma ba mu haska ma haddari ya to ai ka gan ka bari aka jika maka, ai kai ka jika. Allah ce to ishara za mu maka. Annabi ce gaskiya ne. To kaji ya ce to sannan sai mu saki ruwan a nan. Yace to Mika'ilu, a ruwan nan in ya kai ruwa nakan ga walƙiya wal, in ji tsawa rugugugu ta ɗauki sama. Sai ce gaskiya ne. Idan muka tafi da ruwan iska ga inda muke so ta yi, da yake tana kaɗawa ne dama da hagu ana tafiya da ita saboda dunkulanta muke ɗauka mu tafi da ita. Ku taku ta duniya a barbaje take je muku, ba ku a ganin ta. Muku nan a dunkule ne, ga kanta ga fuka-fukanta muna tafiya da ita. Ka ji wannan iskar. Shi sa in za ta yi nan sai malaka ce ke nan fa zaki ita. Su kuma da mala'iku an hore musu wannan iskar tana tsoron su, kai kuma tsoron ta kake ji. To haka ne gaba da gabanta aka ce aljani ya taka wuta. To kaji, to wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibril Mika'il ke ce masa saboda haka in aka daka mata tsawa, ce to amma kin Allah wannan walƙiyar da ka gani haƙoran mu ne. In za mu magana sai haƙoran mu ya dan fito haka. An gane ai. Wannan tsawa kuma magana ce, in ka kula ya rasula kafin ka ji tsawar sai ka ga walƙiya, sai ka ga haƙorin nan, sai mun ce ke muna haka ce wal haƙorin ya fito, ka ji wannan walƙiyar ba haƙorin mala'ika ne. Subhanallahi. Ai dole a ji tsoron Allah malam Allah. Ai annabi ya ce wallahi ba za a ji tsoron Allah ba sai ran alƙiyama. Mala'iku suna daka tsawa a sama, rana tenan a guje ta zama mumina ta zo kiran Allah, wata yana a guje kai kamar zai wuce ka. Dan ko ba ruwansa da kai, shi ma ta kansa yake wata. Wallahi ta kansa yake. To ba ya zo gun Allah ba, tunda kaga manzo Allah ce dutse sai ka to ka taba sai ka ji ya kai auduga a laushi saboda ta kansa yake. A nan duniya ka taba shi ya zaka ji shi? Ba da kyar diga take fasa shi, wata ma ba ta iya fasa shi. Amma annabi ce wallahi a ranar laushi kamar auduga zai to da ka irin ka kwana. Sai an mahi hisabi. Wani dutse Allah ya ce haukan dutse, kai ma haukan dutse, Allah ya ce ku zama wuta. Wuta fa ake mai da su. Duwatsu uku ne Allah yake musu ta goma shi a ba su aljanna. Da dutsen ɗuri Sina'a, wattini, waɗuri, wannan waɗuri ɗin dutsen kenan. Dutsen ɗuri Sina'a shi ba kuma ladabi, shi sa ladabi dole ne musulmi ya ladabi, ina so ya zauna da Allah lafiya. Kaga Allah ne ya ce Jibrilu ka sanar zan sako duniya, amma kan dutse zan hau. Jibril isa ne kowane dutse ya rinka kumburi yana girma, yana dutsen ɗiri Sina'a sai rinka ƙasa, ya rinka sai da ya kuɗe ya kuɗe ya kuɗe. Jibril ce kai ba za ka yi munna ba Allah ya haukan kai, ce wane ni na isa Allah ya zo kai na isa nake ƙasa, ni ladabi nake ma. Sai Allah ya ce to kanka za mu hau. Duk waɗancan da suka girman Allah ce rubuto musu duk wutar zan saka su. Dan a nuna ba girman kai bala'insa da musifarsa ba shi da kyau ko kaɗan. Allah ka tsare mu. To ka ji dalili da dutsen Hajar Aswadi, wannan dutsen Allah ne ba da shi, ce Jibril ya ɗora shi akan Ka'aba, duk wanda ya zo aiki ya ce labbaik Allahumma labbaik, in mun karɓa za su ran alƙiyama wannan dutsen zai fito ce ina wane ka sumbance ni daga nesa, ko ka sumbance ni da baki, ko kai haka da sanda kai ishara, ka sumbanto da sanda, ka sumbanta da baki. Dutse ne kawai, an gane. To shi ma nan dutse yana cikin duwatsun aljanna, Hajar al-Aswad. Allah ya samu dace. Akwai wannan dutsen na Qaf, ina cikin duwatsun da za su yi aljanna, shi yasa ma Allah ya rantse da shi, ya ce Qaf wal Qur'anil Majid. Alhamdulillah. To ka gani, to wannan ta sa yake bai manzo Allah labari, ya ce wannan tsawar da zaka ji rugugu maganar mace mu mala'iku. To kalli maganar fa, idan ta wata ƙaras ƙasa har marmasuwa take, in ginin bai kai gini ba, marmasuwa take. Ice to Mika'ilu, in tsawa ta kai tsawa, wani abu yakan faɗo daga sama ya zama baƙin ƙarfe, duk abin da idaka in bishiya ce ma an gaya mun tana kama da wuta. Ice iyan bakin mu ne garin magana in yi sullo ba mu sani ba, dan ƙanƙani tsallo sai dunkule ya zama baƙin ƙarfe sai ya ceki wani wajen.
Saboda nan ce saboda mu na ƙarfe ne, da ƙarfe Allah ya kirkire mu, shi yasa yawon mu ƙarfe ne. To Allah ba ƙyale ne ba, da Allah ya ce da mala'iku ku kaki ku tofa musu. Kaga yadda ake mutuwa Allah to amma karafuna ne za su rinka faɗuwa. Nisan Allah yana gaya ma ka bi shi ba dan yana tsoron ka ba, dan baya so ya kona ka, baya so ya ma azaba, so ke ma rahama dan ka ji tsoron sa, ka tace zuciyarka, ka buɗe memorin kwakwalwarka, ka sa tsoron Allah a cikinsa, ko yaya ka kamanta haka Allah yake so. In ka kamanta ka zama na Allah, duk abin da ka ce da Allah ya wallahi sai yayi. Amma ya ce ka yi ka ƙi bari, ka ƙi bari, ba abin da za ka gaya mai amsa ma kai. Ka ji dalili, Allah ka kiyaye mu. Na'am, to shine Allah subhanahu wataala yake cewa tsakanin sama da ƙasa ko wannan la'ayati haka ne liqaumin ya'qilun, aya ne ga mutanen da suke masu hankali ne da basira a cikin ganin su. Allah ka samu dace. Na'am.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونه كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
An gane ko? Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Daga cikin mutane akwai wanda suke riƙar wani Allah ba Allah ba su zama andadan abin bautarsu ko abin kishiyarsu. To kaji, kaga dai Allah ga wa'azin da ya koro, sai ke bai manzon Allah labari, amma duk da haka akwai mutanen da za su ki wani Allah a zaman Allah, bawan Allah ka ɗauke shi Allah. Kaga ko ba a ce ka zalunci kanka ba, ai ka zalunci kanka. Wanne ya kirkire ka yi sarrafa ka? Allah ya ce na kirkiro ɗan adam da ni'imata kuma na suranta shi wasawwaro fil arham bil hikmati. Haka malam mai risala ya kawo, ya ce Allah subhanahu wata'ala ya kirkiro mutum da ni'ima, wasawwaro fil arham bil hikmati, ya suranta shi a mahaifa da hikimarsa, ya ce ta nan za a fita, a nan za a zauna, a nan za mu gama halittarsa tasba. Wannan ya sani sai mu da wanda muka sa aiki mala'iku. Ran da zai fito mu ce rana kaza fito, shikenan magana ta ƙare. Kaga Allah ya ce muka sa ma abubuwa da yawa a jikinka, da yanda zaka ci, da yanda zaka sha, da muka yi ma yanda zaka fita cikin sauƙi, da mun tsaye da wani abu a jikinka sai hankali kuma ya tashi. To duk Allah ya gaya ma wannan dan me? Dan ka ƙara jin tsoronsa, ka kiyaye dokokinsa. An gane ai. To shine Allah ce daga cikin mutanen akwai waɗanda suka riƙi wato wani Allah ba Allah ba abin abauta masa. Yuhibbunahum, suna son gumakan ma ka hubbillah, kamar inda ku mu'mine kuke son Allah. Kisa kamar kai ne wani zai ce ka rabu da Allah, aka ga in ka fi ƙarfinsa to a to kai ka ce da ni in zama shirki haka kawai, in na fi ƙarfinka ai ka san za mu dan saba da kai sosai. Ya za ka zo ka gaya Ubangiji na magana? Kamar fa ka zo ka ce da ni ba dan halal ba ne, ga ubana, ai kamar haka ne. Duk wanda aka taɓa Allahnsa bai kuwa ba, ai ya zama shashasha. Allah ne fa ya halicce ka, ya ce shi yake, wani zo ce ka rubuto, haka tsarin abin yake, an gane. To shine, amma Allah subhanahu wataala sai ba da shaida kuma akan muminai, ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kaga wanda suka yi imani da Allah, a sun fi kafirai tsananin sona. Shi wancan kafirin in ya ga wahala zai iya rabuwa da gunki. Kai ko duk wahala ba za ka rabu da Allahnka ba, ko ba haka ba? Ko da ka matsi ka shiga wani hali, Allahnka ina nan a zuciyarka. Shi ko in bala'i ya kai bala'i, rabuwa ke ma da Allah gaba ɗaya. Shi sa Allah ya ce wanda suka yi imani da Allah ashaddu hubban lillahi, su ne mafi tsananin san Allah akan su wa'ancan da suke shiga da Allah. An gane. Walau yara allazina zalamu iz yarawna azaba, a lokacin da wa'ancan da suka zalunci kansu suka ga azaba ƙarara ga ta tazo, ka san azaba ba kyau, in dai ta zo za ce annal quwwata lillahi jami'an, kai ai ƙarfi bana Allah ne ma gaba ɗaya, ba wani mai ƙarfi in ba Allahu ba. Saboda haka haka ce take koma. Shi yasa ko kai ne irin raba, in bala'i ya kai bala'i haɗewa ake. Ba an taɓa yin wannan ba, mutanen Gaɗafana da Banu Sulaiman ba sa shiri, da bala'i ya kai bala'i haɗewa suka yi. To mu mu ce rahama ta kai rahama, mu a gunmu rahama ce, su ba annabi ne tun karo su sai ga wa'annan sun tafi gun wa'annan, kuna ji ko mu haɗa ƙarfi gu ɗaya, ku zo mu haɗe, suka haɗe. To da ba su yi wannan baya Sai da suka haɗa ƙabilu 40 na zamanin suka tunkari manzo Allah. Ya kuwa ma suka yi, suka ce za mu yaƙin Ahzab, yaƙin taron dangi. Annabi aka fara shi a duniyar Madina. Sai da aka yi wa Madina ƙawanya, ba shiga ba fita, duk wanda ya shiga sai dai aka je shi. Ka gani manzo Allah su 1000, kafirai su 3000. Yaƙin Ahzab shine yaƙin taron dangi, kuma aka ambaci yaƙin Khandaq, aka ce mai yaƙin gwalalo, duk an gaya mai wannan suna. To kaga wallahi duk musulmin da yake kusa da annabi ya taɓa zaton ba zai mutu ba, kowa ya san sai ya mutu. To a duk duniya ta tara wa annabi, nan makamai, can makamai, nan makamai, ga kayan abinci, ga rumfuna, ga zabiyo suna kiɗa, ana shan giya, ana tambele, za a ci ta more ga musulunci. Haka suka yi ba, suka tsara manzon Allah kwana 15, hatta abincin gun annabi dabino ne buhu 3. Yaya mutum 1000, dabino buhu 3? Haka annabi ke ya ce to masu juriyar yunwa a yi haƙuri, wannan ba su da juriya, masu raki raki a ba su dabinon uku su rinka ci. Mai raki ne ba kai a baka guda uku kai kaɗai, mara raki mai irin shiru nan ka san abu ne akwai mai juriyar yunwa wanda Allah ne san halin kawai da yake ciki. To akwai mai irin wani, akwai wanda shi kuma yin wallahi ni yunwa ma nake ji, ya ci surutu. Eh, to ai mutane kala kala ne, an gane ai. To shine aka wannan yaƙin na Ahzab, ba bayanin yaƙin nan ba, an gane. To kaga a nan duniya ce ta faɗo manzon Allah ta yi makawanya akan sai an tumbike la ilaha illallah. Allah ya samu dace. Tunda muna son lokaci, wata ran za mu yi bayanin yaƙi. Eh, to ai na azam ne dan musulmi ya san ƙoƙarin da waɗancan sabon na manzon Allah suka yi. Daga ta gomashin da suka bi la ilaha illallah, irin ijtihadin da suka yi da ƙoƙarin da suka yi da sallama kansu suka yi da Allah da manzon Allah, dan ka gane cewa to waɗannan mutanen ba har abada ba ya irin su ba. A sabon manzon Allah ai wanda ya ce ma za a yi kamar su ai ya sha ƙarya. Ai duniya ba ta taɓa ganin irin su ba, za a irin su ba. To ai abin da isa lokacin da duniya take tsananin daɗi, Allah ce a zo a bi shi. Kafirci ke tsananin daɗi, to amma ba kai musulmi in ka ba Allah ɗin sai ka rabu da wancan daɗin. Za ka rabu da matanka kana so, ka kalli mace a gun miji dole i rabu da ita. Ka kalli ɗa a gun uba dole ka rabu da ɗanka. Ka kallaci gida a gun mai gida dole ka bar gidan. Ka kallaci gona a gun manomi dole i bar gona, yana kallo ga ta zai rabu da ita. Ƙaramin abu ne wannan? Kaga babban abu ne. Haka suka yi duk suka ce mun zubar da wa'annan, ya Rasulullah mun zaɓe ka kawai mu tafi. Haka suka yi. Ka ko idan suka yi wannan ya za a yi? Kuma sannan Qur'ani zai saukata ki a nan a bakin annabi, su karɓe shi a bakin annabi, sa a jikin su aiki da shi. Ka gani kai ko da ko aikin da kai da shi ma an da ɗaure shi ya tafi can ya tafi. Allah ya je can ya koma can, sannan ba sai dai addu'a ba. To shine Allah subhanahu wataala yake shaidan muminai a nan, yake cewa sun fi tsananin ƙauna akan wa'ancan. Yayin da wa'ancan da suka zalunci kansu suka azaba, sai su ce ai ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, wa annan la shadidul azab, Allah mai iya azaba ne ko mai tsananin azaba ne, gwani cikin azabar in ya kama bawansa mai mata adi. Allah ka tsare mu.
آمين.
Na'am.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Ice wato a lokacin da wa'ancan da suka barranta suka kukuta, minan lazina taba'u, daga wa'ancan da suka kukuta suka ga azaba ga ta ƙarara, wata kadda'at bimul asbab, duk watan munasaba sai da ta yanke a ranar. Bai dole ta yanke. An ce za ka bi annabi, ka ce za ka bi shi, ka yadda eh, to kuma ba za ka rabu da shi, kawai annabin za ka bi. Me yasa na taɓa gaya muku sai da na Abubakar Siddiqu, Allah ya ƙare da a gare shi, gwarzo ne, jagora ne a fadar manzo Allah. Kuma ko kana so ko baka so sai ka so Abubakar, Allah zai so ka. In ka ƙi Abubakar komai naka ya lalace. Ibn Abu Quhafatu ya zaɓi addinin Allah fiye da kansa, ya zaɓi manzon Allah fiye da kansa. Duk wata wulaya ya ɗauka ya tunkuɗa manzon Allah ita. Kuma shine aka samu a nasi Wannan iya yadda da manzon Allah tun kan Allah ya aiko manzon Allah. Su ko wa'annan sabon sai da aka gwagwarmaya, wasu ma sai da aka yaƙe su. Shi ko kawai jiran ma annabin yake iga waye annabin in karɓa. Saboda mutanen Makka suna zuwa Busra, in sun je Busra sai a rinƙa musu gori, ana ko wa'annan Laraba mahaukata ne ku, wa zai ba ku haya? Ba a ba su haya kasuwa, a kasuwa rumfa guda ɗaya sai a ɗa Laraba uku a ba su haya. Ka sa kayan ka in sa nawa, in ba ka so ka fita a kawo na a jona. Abubakar Sadiku da ya je ga kai ƙabilancin ya yawa, ije in lallaɓo shi, in lallaɓa su a hankali a hankali, sai ce da Allah ina son gona. Kai Abdulka'abati, dama sunansa Abdulka'abati a lokacin, tana tsada ba, ya ce zan siya ko nawa ce a samo mun. Kuma ka san ba tun yanzu ake cuwa-cuwa ba, Allah tun wannan lokacin ake yi. Suka haɗa kai da wasu mutane aka ce to a je a samu gona. Aka je aka samu gona makekiya, aka ninka kuɗinta a ɓoye, aka ga Abubakar ice to mun siya. Ya ɗauko kuɗin ya bace, da Allah ina son matasan garin. Aka waro min matasan garin. Da suka zo sai ya ce abin da nake so da ku, ina so a kewaye mun gonar nan da katanga ta itace. Aka ɓallo dirkoki manya, aka kewaye gonar. Yace da Allah ina so a samu itace da karan alkama za a yi mun ɗakuna. Aka yi mun ɗaki kusan 60. Ashe rumfuna ne Abubakar ya sirranta musu wayo. Sai da ya gama ya ce to wannan kasuwar mutanen Makka ce, kuma kyauta na ba su, ba batun haya, ba jingina, ba siyarwa, kowa ya shiga ya kasuwanci ya tafi ban mun taka.
Allah.
To tun daga nan sai mutanen Makka suka dan fara samun dan kima haka, da an zo sai a ce yan Maka ne, ai can ne naku, ku zo mu ci, sai a shiga. Da korarsa ake. Abubakar yana cikin wannan gidan, ran nan kawai sai mafarki an ɗauke shi daga cikin gidan, an kashi ƙofar gidan. Ƙofar gidan akwai ƙaton dutse, aka yi rigingine da shi yana bacci. Sai ga wata tun daga sama ta cak ya dira ƙirjin Abubakar. Sai ya tashi zaune ya ɗau watan haka a hannunsa a mafarkin, sai ya ajiye kan dutse, sai koma ya kwanta rigingine. Watan yi kuma tawa a guje idan sai da ya so uku sai farka. Sai zai tattara yan kasuwa ya ce kai ku ban labari mafarki na, kunji kunji. To ka san su Laraba ne, ba ilimin ta'abir ruwaya ne da su ba, ba su da fassara mafarki. Sai wani ce ko dai baka ci riba ba ne? Sai ce a'a. Sai wani ce kawai daɗin bacci kaji, amma ina kai na wata ya sauko maka. Sai wani ce Abdulka'aba ya ce eh, ice mu ba mu da fassara mafarki, ka samu Yahudu da Nasara su suke da ilimin wannan a hannunsu. Abubakar abin da zauna ma a nan, ije nan ije nan, sai haɗu da Rahibu Bahira, malamin ahlul kitabi. Yace ah Rahibu, dama ina son in ganka. Yace ya akai? Yace sai ya gaya ma wannan mafarkin da na faɗa, an gane ai. Sai ce masa kai dan Maka ne? Yace eh. Kai ba Quraishi ne? Yace eh gaskiya ne, mafarkin ka kuma gaskiya ne, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinari 12. Abubakar Sadiq ɗaukin abin ya ɗauko dinariya 12 ibiyar Rahibu Bahira ya karɓa. Sai ce to ka ji da kunne ka kiyaye da kwakwalwarka. Yace wannan watan na farko annabin Allah ne za a aiko a garinka, watan na biyu kai ne na biyun musulunci, duk duniya daga shi sai kai. To da Allah ka zo ka zagi Abubakar, kai ta'adi ko baka yi ta'adi ba? Kuma an ce me maka, kai me zaka ce ma? Maka da abin da ya maka. Shi yasa kullum muke cewa a kiyaye harshe. Ya yi tafiya da ba a zato a fadar manzo Allah. In ka ce za ka ja da wannan sai ka barar da imaninka ba kakkai tunanin mutum ne wai kawai a zamanin annabi, a daban iki. Allah ba shi fifita wannan akan wannan ba, ya ɗau abu ya danka masa, kuma kai ka rinka ganin cewar bai kai ba akan abin da ba haka ba. Ba abin da ake magana ba ka da ilimi a kansa, ba haka karatun yake ba, ko ba haka ba? Ice na uku, duk inda aka faɗe shi a wajen kafa la ilaha illallah, kai ma sai an faɗe ka.
Muhammadu Rasulullah.
A wata ruwa ya ce za ka zama ɗan gidansa kuma duk abin da ya faɗa ko wace ruwaya ko wannan littafin, Abubakar bai zama ɗan gidansa annabi ba, shi kaɗai ne ba a yi mai waigi a cikin gidan. Da ya zo annabi ce shi Abubakar kai da gidanka sai kana sallama shigo. Amma duk sabi sai an yi izini, sai annabi ya ce ku tsaya ku gyara ku mata, amma Abubakar shigo. Ai wani matsayi ne mai zaman kansa, shi kansa annabi ya ma haka. To kaji haka Abubakar Siddiqu yayi. Kuma Abubakar Siddiqu sai da maka. To an ce a sai ya tambaye Rahibu, ya ce Rahibu ya ce na'am, wannan annabin na san shi. Sai ya ce ka san wata ne zo ma? Ya ce na san wata ne zo. Sai ce to wannan annabin a nesa zai zo ko a kusa?
Yace watan a nesa izo ma ko a kusa? Yace hannun watan ma na riƙe shi. Yace to wannan annabin kullun sai kun gaisa da shi, kullun sai kun haɗa mu da shi, shige ka shige. Abubakar ce to wannan waye wannan kuwa? To kullun ya gaisa da mutum 100 a Maka.